أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن قطب المكتوم وخاتم الخاتمين أبو العباس شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر سر صاحب الفيضة أبو إسحاق باي برهم إنياس، ورضي الله شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومصدري وتاجي الشيخ الأعظم الذي بورك الله فيه الكاكاكين فيضة الشيخ محمد الحارث الجسوي القائل: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، القائل: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، وإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان، القائل: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Alhamdulillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu daraja, masu albarka, a wannan shafi mai tarin albarka, a cikin wannan wata mai daraja, mai girma, mai falala, watan da ta zo da Sayyidina Rasulullah sallama, watan shaharul farahi was surur, farahi was surur, shaharun bihi, shaharul Rabi'ul Awwal. Alhamdulillahi, kamar yadda yake a taƙaice, kamar da na faɗa haka yake, masu kallon mu da masu saurare, cewa ne a taƙaice, a taƙaice zan miƙa saƙo na gaggawa zuwa ga Malam Musa Yusufu Kura, tunda da Asadu ne amma yanzu ya koma Kura da kansa, wato ya hau matsayin da ba zai iya ba, da kanshi sai ya sauka da kansa. To ana tafe da kansa, wata rana zai dawo ya ce ɗan sako ne shi, ɗan tsako ne. To alhamdulillahi, wato sako ne da shawari kuma na adalci da shiga sha'anin littattafan bayin Allah. Nake so in ba ku shawara daga kai da dukkan sauran Wahabiyawa a duniya gaba ɗaya. Mu abin da Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda ƙiyayya ko gaba ko rashin fahimta ko saɓani da ke tsakaninka da mutum, kar ka ƙi masa adalci. To insha Allah tabaraka ta'ala za mu yi iya ƙoƙari muku adalci, mu ba ku shawari, shawari mai amfani wanda zai amfane ku, wanda insha Allah tabaraka ta'ala in kun bi wannan za ku amfana kuma za ku yi nasara a tafiyar ku. Shine lallai idan za a ɗauki littafin bayin Allah, a yi haƙuri a nemi izinin bayin Allah ɗin. Wato su mutanen da suka isa a gurin Allah tabaraka ta'ala, in ka ce za ka shiga littafin su ba da izini ba, to lallai mutum zai rikito kuma zai sha wahala, zai faɗo. Saboda haka lallai lallai muna ba da shawara na gaggawa zuwa ga dukkan Wahabiyawa gaba ɗaya, da Izala da Salafiya, dukkan su, duk ina ce Wahabiyawa da uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Lallai muna ba da shawaran cewa don Allah su dinga zuwa gaban malamai masu littafin su karanta. Yanzu kaga kamar abin da ya faru jiya, wanda dukkan ƴan uwa muna ta ƙoƙarin kira ma, da na ga mutane sun yawa, sai na ga to dama aya shi ɗan uwa Imam Sheikh Munir da shi ake yi, to tunda ya hau ma kawai a ƙyale ya ci gaba da aiki kawai. To insha Allah tabaraka ta'ala shawari ne shi, kuma shawari idan mutum ya ɗauka shi zai ma amfani, idan bai ɗauka ba kuma shine zai ta kunya. Kamar baitocin da ya dinga ja na diwanin Sheikh al-Islam radiyallahu anhu, faman rama darki fi ishtiyaqi nabiyina faqad rama amran mustahalla muharrama, ya taɓa ɓatawa wanda ya ce ana muharrama, ya ce wa aiwa ma, da kuma kamar rama maskal badr yawman bi asbu'in wa man rama audal amsi yawman wa aiwama, sai ce yawman wa ayyama. To kaga duka wa'annan ba haka ba ne. Dalili abu biyu. Na farko, bai je gaban malami ya karanta wannan diwanin Sheikh al-Islami ba. Na farko kenan. Shi kuma ka'ida abin da Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a Qur'ani ya ce: "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Ka tambayi ma'abota abu abin da suke kai in kai baka sani ba. To insha Allah tabaraka ta'ala Za ka samu abin. Kaga ka'idan da Allah tabaraka ya fara bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ikra. Manzo sallama ya ce ma ana biqari. Ara kai ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq. Tun daga ƙarshe manzo Allah sallama da ya gane abin da ya Jibril ya zo yana ce mashi kaf, sai manzo sallama ce araftu ha, ya ce araftu ha ya ayin sad, ya ce duka araftu, wa'annan duka huruf din da ya jawo kaf, ya ce araftu ha, araftu ayin, ya ce araftu kaf ha ya, ya ce araftu ayin, ya ce araftu sad, kaf ha ya ayin sad, ya ce duk araftu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka ta'ala, la ta'jal fil Qur'an, kar kai gaggawar sallama, da bari idan ya karanta, fa iza qara'ana fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Ko wani guri zaka ji lana cewa thumma inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa iza qara'ana fattabi qur'ana. Saboda haka dukkan irin wa'annan yana da buƙatar lalle mutum ya je ya koyi abu a gaban masu abin. To lalle Sheikh al-Islam radiyallahu anhu, wallahi wato karaman Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana daga ciki, idan mutum ya shiga gonarsa to sai Allah ya nuna shi. To gashi dai Allah tabaraka ta nuna shi. Gaji yana cewa kad khassani bil ilmi wa tasrifi, ya gagara kawa ya ce kad khassani ko kad khussani, kad khassani, kad hassani. Saboda duka wayannan akhda'u ne, a kusakurai ne da ya kawo. Yake cewa kad alimal aqwamu anni khadimu, sai ce anni hadimuhu. To kaga duka wannan abin da ya ja shi ba Allah ake nufi ba, yayi da fushi ne sai abin ya zille. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, abu na biyu, ma'auni na biyu da abin da ya ja Kura, Malam Musa Yusufu Kura, shine rashin zuwa makaranta. Da ya je makaranta lallai da bai samu wannan zilliyan ba. Ɗaya kenan. Kuma sa'an nan da ya yi don Allah ne, a wai ya yi shi saboda rashin hankalinsa, yana comparing ɗin kansa da maganar Sheikh Islami. Haba dan Allah, yanzu ko Ibn Taymiyyah za compare shi da Shehu Ibrahim, wanda Ibn Taymiyyah malami ne bi kulli ma'anar, mun san malami ne, amma kuma da yake yayi girman kai, ya taɓa bayan Allah, sai zilliya, sai aka rikito da shi, Allah sai ya zubar da shi, kamar abin da Imamu Zahabi ya faɗa, wanda dukkan wannan abu ya gabata a kansa. Saboda lalle muna kira da Allah su dage, su daina jin kunya. Kaga dai Musa Yusufu ya sha kunya kawai. Wato ni abin da ke mamaki, Malam Musa Yusufu Asadu a Kura, tun da Allah ya halicce shi bai taɓa hawa platform ɗin nan ya ce zai magana kan irkin Tijjaniya, wallahi bai ji kunya ba. Abin da zai hana shi jin kunya abu ɗaya shine kar a kira. Amma inda za a kira, gyaran larabci, gyaran karatu, jan aya ko hadisin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko sunan littafi, sunan littafi, wasu littafin malamin sa bai iya kira ba. Wannan irin masifa ne. Na Allah, dinga zuwa makaranta. Don Allah muna roƙo a je makaranta. Wannan kana tuna wa kanka asirin ɗalibanka, suna gane cewa kai jahili ne. A ba tare da ina nufin na wulaƙanta ka ba ne, a ba na haka nake nufi ba. Wato duk abin da mutum bai sani ba, jahilin abin ne. Kai malami ne ta wani ɓangare, amma ta wannan ɓangaren kam kai ba malami ba ne. Ko dan aka zo Arabiya baka iya ba, kaga ba malamin Arabiya ba ne. Idan aka so lugha baka santa ba, dan kai ba malamin lugha ba ne. Ko idan aka zo ɓangaren tafsirin Qur'ani, to nan kuma an shiga uku. To a taƙaice dai ba tonin silili na zoyi ba, abu dai shine da Allah a gyara, a dage, a bi tsarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga mutum ya sha labari, ya kai labari. Sai dai Munir Imam, Allah ya saka da khairi, Sheikh Munir Adam Koza ya ce masa ya zo ya biya masa karatun, ya ja a fasara mashi, a fasaranta mashi, ya dage a gyara mashi jan bakin. Ga littafi a gabansa. Kuma abun mamaki, lokacin da sai Imam Junaidi ya zo yana magana, yana masa gyaran, a nan gurin ma sai ya ƙara ɓatawa. Da Allah muna kira da su dage su dinga zuwa makaranta, kuma su dinga zuwa tsayawa gaban malamai, sannan su yi karatu, sannan su san abin da suke yi. Sannan abu na gaba yana cewa wa inna hududi fil anami sa'adatun, ya ce wa inna hududi. To.
To dan Allah, ta ya za ka fassara inna khududi da inna hududi? Ta ya fassaran zai zo daidai? Inni hadimuhu da inni khadimuhu, ta ya za ka haɗa khadimuhu, wa qad alama al-aqwamu anni khadimuhu? Ta ya za ka haɗa shi da anni hadimuhu? Hadimu ba suna wani guri ne a Makka. Allah ya sauke. Saboda ka lalle don Allah, don Annabi sallallahu alaihi wasallam, a dage a dinga zuwa makaranta, sannan a yi magana akan bayin Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma bayan an je makaranta, a je gaban malamai su karanta maka abin. Yanzu kaga wannan fa shine babban shehi a salafiya, babban shehi ne a Izala. Musa Yusuf ɗin nan babban shehi ne, narkeke, ribgege, jibjigege. Na a jiya ina muƙabala da wani basalafe a Chadi, sai yake cewa, yake kawo example da wai Malam Musa Yusufu hafizahullah. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shi ma har ya kai itimadi da shi, har a ce ya ce, subhanallah. Nace to lalle ku kan kun shiga uku, ba ku da malamai, ba ku da malamai kwata-kwata. Saboda duk wani da ya taso sai shi ma ya taɗa kansa malami, ya tsaya ya ce shi ma zai ja da bayin Allah tabaraka ta'ala. Wannan ba haka ba ne. Saboda idan Sayyidi Munir ya maka abu, don Allah ka yi magana khasan akan dan uwanka da dan uwa Sayyidi Munir. Ba wai a'a ka tashi kai ta ƙarairayi ba. An gane ko? A dage, a dage. Sai ka samu Sayyidi Munir ka ce mashi ka yi magana akan Sayyidi Munir, amma kar ka comparing da Sheikh al-Islam radiyallahu anhu. Shehu Ibrahim kama wane kai ka comparing kanka daga ce wai kai tunda Shehu Ibrahim ya yi magana akan atuhaddisu bi ni'matillahi, kai kuma kai alfahari, sai ka zo comparing ka ce wai kai ma haka ne, kuma ka ce wai da abin da Shehu Ibrahim ya yi da comparing da abin da kai, kai wani irin rashin hankali ne wannan? Kana hauka ne? Da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya kamata ka haɗa kanka? A wannan rashin kunya ne. Saboda ka lallai daga kai zuwa dukkan almajiranka, karnukan Wahabiyya gaba ɗaya da suke hawa su yi maganganu akan bayin Allah tabaraka ta'ala. A taƙaice, dama na ce ɗan gajeren sako ne. A taƙaice, lalle su dage, ku dage ku dinga zuwa gaban malaman. Kar ku lura da, kar ku damu da abin nan, ku ce wai abun kunya ne ku je karatu a gaban malaman ɗariƙa. Ai to su ne masu karatun, duk duniya ta ga sani. Albani ya gaya muku cewa ku je zaure nan, wanda suke sauran nan su ne malaman, kuma su ne yan ɗariƙan. Saboda haka da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama a dage. Yanzu ka duba yanzu yanda wannan yaron TikTok ɗin nan, wane ne, Ibn Qasim Asadul Islam, ko in ce Firul Islam, shi ma da ya ɗauko 20, ka duba irin kwamacala da dinga, sai na same shi da gyara sama da 25, sama da 25 a baiti 4. To ga wannan shi ma a baiti 3 kawai, baiti 3 kawai ya yi ta kwamacala. To in ka zo kan Kwanakiriya kuma ina ganin sai dai ya mutu in aka bar. Saboda haka wannan astaghfirullah ba wai a cin mutunci ba ne ko a wani abu, a shawari ne. Wa ya halaka man halaka an bayyinatin wa haya man hayya an bayyina. Allah ya kiyaye mu, amfana da mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shirye da mu. Allah tabaraka ta'ala ya sa ku karɓi gyaran da aka maka kuma da zuciya ɗaya. Kuma wannan nasiha dukkan wahabiyawan duniya gaba ɗaya a share masu, a tura musu, sai Allah ya sa ya amfane su. Ba cin mutunci, ba zagi, ba tozartawa, ba komai. Ku dage ko a ɓoye ne. Yanzu ni akwai wani da nake tare da shi a nan Abuja, babban limami ne aka ɗauko shi. Duk wata ana biyan shi 45,000 ne duk wata. An ɗauko shi daga ƙauyen Bauchi, amma ya zauna a Plateau State, a nan Jos, a wani ƙauye nan, ƙauyen garuruwan Plateau State, a Ɗoruwan Babuje. Ba zan kira sunansa ba saboda kar na tona masa asiri. Wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai iya kiran sunan littafi da sunan malam mai littafi ba. Ana cewa Tirmizi sai ce Turmuzi. Ana cewa Abu Dawud sai ce Abu Dauda, Dauda da Hausa, ba haka ba ne. Ana cewa Ibn Hajar sai ce Ibn Hijir. Shi ne na ba shi shawaran cewa ko da daddare ne ya dinga zuwa yana ɗaukan karatu. Da daddare ya bari ba kowa, sai ya zo ya ɗauki karatu. Ni wallahi zan ba shi karatu a sirrance, wallahi duk duniya ba wanda ya isa ya sani. Kuma kuɗin ma nan yanzu baran ce muku yana zuwa ko baya zuwa, a'a, sirri ne.
Saboda haka don Allah, don Annabi sallama, kuma ku samu, wallahi akwai masu zuciya masu sauƙi haka, 'yan ɗariƙan Tijaniya. Wallahi a ɓoye da daddare ka je ka dinga yin karatu a gurinsu. Wallahi nace masa da daddare ka zo ka dinga karatu da daddare, ba wanda ya san ka zo, ba wanda ya san ka zo. Saboda haka lallai ina ba mu shawara akan haka, mu dage sosai. Allah ya amfanar da mu, Allah kuma ya shirye da ku, ya sa ku fahimci abin da gaskiyan da ake ɗora ku a kai, ku ɗoru a kai saboda a gudu tare a tsira tare. Kuma ku ajiye son zuciya da girman kai. Wannan shi halakar da shaiɗan. Girman kai shi halakar da dukkan kai wanda ya halaka, mafi yawa girman kai ne. To Allah ya kiyaye mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Da ƙarshe zan yi baituttuka na yabon Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama na maraba da wannan wata a wannan shafi mai albarka.
فأهلا بشهر قد أتى بالمخصص، محمد عبد الله سر الممحص. لقد فاز، لقد جال قبل الكون في الغيب وحده بإذن وتشريف وسر مخصص. تستر في الألباس فالكون كله مظاهر ألباس لهذا المخصص صلى الله عليه وآله وسلم. تدور في الأطوار إذ كان وحده، تنكر عن عين البصير المفحص. فأهلا وسهلا مرحبا ثم مرحبا
صلى الله عليه وسلم.
Shehu ya ce, فأهلا وسهلا مرحبا ثم مرحبا، متى جاءنا المخصوص سري ومخلصي. أهنئ نفسي ثم يومي وشهره،
كذا بلد قد مسه خير أخمصي.
وفهرا وعبد الله ثم عقيلة، أتت قومها بالروح عين تشخص. صلاة وتسليم الإله بقدره
على المصطفى والآل بل كل مخلص حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على الكون أمين الذات محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah ya ƙara mana son Annabi, Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine shawara da muka ba su. Wannan kuma mun faɗi mai gidan mu sassan wanda watan sa ne, wanda Sheikh al-Islam radiyallahu anhu ya faɗa. Kullun bi amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa